الله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد الأمين وعلى آله وصحابته أجمعين، ما بعد، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da saduwa a wannan lokaci. Hankalin mutane na ci gaba da tashi kuma suna ci gaba da faɗin ra'ayoyinsu game da batun canjin kuɗaɗe wanda gwamnatin Najeriya ta yi, tare da mataki da gwamnatin take so ta ɗauka na wato ko daina karɓar tsofaffin kuɗi a cikin ƙanƙanin lokaci, wanda hakan ya jefa mutane cikin mawuyacin hali tun daga yanzu, ta yadda wasu ke zuwa da fagon kuɗi bankuna, layi ya yi yawa, cunkoso ya yi yawa, wasu ma ba sa samun damar shiga bankin, waɗanda kuma suka shiga ba su samu damar gabatar da waɗannan kuɗaɗen ba, hatta layin cikin banki bai ƙare ba, ta yadda sallah ma wasu a cikin bankuna suke yi. Sheikh Musa Yusuf Asadus Sunnah, Sheikh Bello Yabo da sauran malamai duka sun kokanta akan wannan lamari na canjin kuɗaɗen Najeriya. Bari mu fara da jawaban Sheikh Musa Yusuf Asadus Sunnah, yana mai faɗin illolin wannan canji, wannan mataki da gwamnati ta ɗauka, tare da zargin waɗanda suke fakewa da cewa ɓangaren su ne, su suke da ilimi akan abin, su ainihin soke duk wanda ya magana akan wannan batu, wanda kuma wannan ɗaya ne daga cikin yaudara wacce muka saba ji a bakin 'yan bokon mu. Idan an yi magana sai su ce kaza fannin su ne, sai su rufe bakin wani da wasu dogayen turanci ko wani dogon rubutu wanda ya kai shafi biyar shida, wataƙila ba za ka iya gama karanta ba saboda kana da uzuri, kuma in ka haƙura ka karanta ɗin sai ka je har ƙarshe ka fahimci surutan banza akai. Dukkan waɗannan suna nan birjik a cikin mutanenmu, al'umma bata dame su ba, kawai buƙatun wasu mutane suke so su kare ba tare da duba da matsalolin da al'umma za ta faɗa a ciki ba. Ba tare ɓata lokaci ba, bari mu sanya muku martanin a Sheikh Musa Yusuf Asadus Sunnah, inda ya magana akan wannan batu, magana mai matuƙar amfani wacce kamata a saurare ta.
A zan rufe da abubuwa a kamar haka, kamar yadda aka saba. Abu na farko, maganar canji. Yau na ga a wani Access Bank a Birnin Kebbi, akwai wanda na gani, ban san ko sallah a zahar bace ko la'asar ce, amma dai na ga har sallah a cikin masallaci suka yi ta. Lokacin da maganan nan ta fara, kun sani, daga lokacin da ta fara tsawon wata 3, duk lokacin da muka samu dama muna magana.
To Allah saka malam da alkhairi bisa kishin al'umma da yake. Ina ma a ce shugabanninmu za su riƙa jin koken da ake musu, musamman a harshen malamai. Sai dai kash, matsalar da ake samu shine wani lokacin mugayen fadawa. Wani Bahaushe na cewa ba a mugun sarki sai mugun bafade. Ni kuma da ce wani lokacin in aka haɗa mugun sarki ya samu mugun bafade, to fa abin ya fi tsanani. Allah ya kyauta. Mutane na ganin cewa wannan mataki da aka ɗauka wani abu ne daga shi kansa shugaban ƙasa Buhari, kasancewar a wancan waccan gwamnatin ma da ya yi a baya lokacin da mulkin soja ya zo da tsari makamancin wannan, kuma mutane sun shiga wannan mugun halin. Babu wanda zai baka labarin irin wahalar da mutane suka sha a 1984 a lokacin mulkin Buhari, lokacin da ya yunkurin canja fasalin kuɗaɗen Najeriya, wanda hakan ya jefa mutane a mawuyacin hali. Ba mai baka labarin hakan sam irin wato mutanen da suke ma'abota shekaru, ma'abota ilimi. Sheikh Bello Yabo ɗaya ne daga cikin waɗanda suka ga wancan lokaci kuma suka san me ya faru, sannan ya ga halin da ake ciki a yanzu da irin bala'in da za a iya fuskanta sakamakon wannan canjin kuɗin. Ya yi magana akan wannan batu, yana mai ba wa mutane haƙuri da cewa a ɗan ƙara haƙuri domin saura kaɗan shugaban ƙasa Buhari ya gama mulkinsa.
Abu na da ya Allah ya kawo lokaci, ka san Buhari ga ya kashe ƙasa. Buhari ga Allah ka raba mu da shi lafiya. Ya kashe ƙasa. Abinda ka fi ƙarfi ya fi ƙarfin ka zamanin Buhari. Ne don haka a yi hankuri dai, ai ya yi kusa sauka ko? To a yi hankuri insha Allah. Haka dai ko ba haka ba ne? To, wace riba an ka ci zamanin Buhari? Babu. Ko guda babu. Kuma ga wani bala'i na ya taso mu al'umma da shi, wai canjin kuɗi. Kun tabbatar da tuwo bai canza suna? 1984 haka yayi fa. Kuma ya ga abin da ya faru ga Najeriya gaba ɗaya, da mutanen Najeriya, da tattalin arzikin Najeriya. Shine canjin kuɗin nan da yana 1984 shine sababbi ya karyewa arzikin Najeriya. Yara kuke, ku samu dattijai irin muku tambaye su. Sai ya zo ya canza kuɗi cikin ɗan lokaci ƙanƙane.
Shikenan da bakin deadline ɗin nan da yasa yana cika, duk wanda adda bakin magana, ina tuna har da marigayi Sarkin Musulmi Abubakar na uku sai da yayi roƙo sannan don Allah a ƙara lokaci. Yace ko minti guda ba za a ƙara daga lokacin da an kasa ba. Kuma ko bana haka za a yi. Na ji mallamai suna ta kira kira, nace kun ɓata lokaci, ba ku san mutumin ba shi yasa. Cewa wai ka a yi wannan, ai an wuce wurin, an riga an bugu kuɗin, ko ba ku ga hoton su ba? To ina bayan an kashe biliyoyi an bugu kuɗi kuma ka ce ka a yi. To in ba a yi ba to ya za a yi da waɗanda da an ka bugu? Ai magana ka a yi ba taso ba. Sannan lokacin da an ka sa kuma duk ƙasar ga su taru su roƙe bai ƙara ko kwana guda. Haka yana yancin 84. Mutane sun kai hasara da bakin lokacin nan da gwamnati ta sa yana cika, duk inda wasu kuɗi suke da ba a canza ba sun zan sansamin len, ba su da bambanci da sansamin len. Mutane da nan cikin gida da waje sun kai hasara mai yawa. To tun lokacin nan ƙasashen duniya sun ka bar karɓar kuɗin Najeriya. Tun lokacin nan. Tun lokacin nan ganin hasarar da sun kai sun gaba karɓar kuɗin Najeriya. Sannan nan mutane da yawa an ka jawo hasara. Na ji wani malami yana bayani, wani Lawal Shu'aib na Kano, Lawal Abubakar Shu'aib, yana cewa waɗanda wasu manya ne yake targeting suna nan sun tara kuɗi, don haka bari a yi canjin kuɗi don su yi hasara. Malam Lawal Abubakar ya ce, Lawal Abubakar Shu'aib ya ce waɗannan da kake targeting ko da an yi ba su za su hasara ba. Waɗanda baka zato, talakawa bayan Allah, waɗanda sun ka wahala sun ka samu kuɗi, kuma sun ka wahala don ka kai, su ne za su hasara. Waɗannan da kake targeting, mafi yawan ma'aikatan bankunan nan duk yaransu ne. Sannan yanzu misali ina da biliyan 5, misali ina da biliyan 5, sai in kire manajan banki, manaja, ga don Allah ga kuɗi na, kun fara canji? Eh, an fara ranka ɗe. Ga kuɗi na akwai biliyan 5 ƙasa. A canza min. To ranka ɗe, ya za a yi? Ka ɗauki miliyan 300 zan baka, kai da yaranka. Shekara nawa zai kai kayan ya sa miliyan 300 nan ga aiki ne? Zai canza min? In ka zo da 100,000 naka yana kula da kai? Duk inda zai samu biliyan 5 ɗin ne ya canza min, ni zai canza don in bashi miliyan ɗin nan 300. Don haka ba su za su asara. Waɗanga bayan Allah da na yi noma sun ka sai da tonka, sun ka yi noman tonka, sun ka yi noman rani, sun ka yi mi, su za su hasara. Don su za ɗauka kuɗi su tafi banki lokacin nan tun da sai haka zuwa banki har 12 dare, sai a ce ku dawo gobe, gobe ha koma, a ce ku dawo banda gobe, har deadline ya cika shikenan an ka baku da buhuwan kuɗi sun zan shara. Shi asababi ya karewan mutane, kuma ya ji irin ɓacin da an kai mai lokacin, kuma ya ga irin bala'in da Najeriya ta shiga da tattalin arzikin Najeriya da 'yan Najeriya, amma don kusan tuwo baya canza suna, kuma shi zai sake yi. Don haka ya canza ko yana nan wanda yake? Yana nan wanda yake. Masu cewa kada ai, kada ai, wannan sun ɓata lokacinsu. Ai an riga an yi qudiyal amru alladhi fihi tastaftiyan. Inda shawara an ka baku, ba a fito da magana ba sai da an ka ƙare komi. Kuɗin an riga an bugo su. In ma ajamin za a cire, ni wallahi na so ma a cire. Wai mai amfanin naira 10 da an ka rubuta ga kuɗin Najeriya? Mai amfani ne? A cire shi mana. Ajami shi ne addini. In ka cire kana hana mana sallah, ko kana hana mu yadda da cewa Allah shine ubangijin da ake bauta, ko kana hana mu da yadda imani da annabci Annabi Muhammadu. To ka cire naira 10 ga sai mi? Duk abin da za su yi su yi. An riga an ƙare, mugu ne. Iyaka a duk 'yan sauran watannin nan, irin muguntar da yawa mutane ita, Allah ka sa ta bi shi har ƙarshen rayuwa ta yi. Haka abin za mu magana cewa ka a yi a ja da baya, ka taɓa ganin ya sa ya fuskanci nan ya jawo da baya? A bai jawo da baya. Lokacin da an kai mai kuna 1985, ku saurara ku mi an ka zarge shi da shi? Taurin kai, muka ce ɗan karin taurin kai gare shi. To Allah ya canza mai halitta ne? Shi yasa ai aka cewa Buhari na yara, ai yara matasa lokacin da yayi mulkin nan sannan kuna yara ana goye da ku, ba ku san bala'in da uwayenku sun ka shiga ba, wanda tuji ka ga ya bi shi. Ai yara ne matasa da ba su hali ne ba, amma yanzu ka ai sun sani ko tun da gidanku ko da ya hau ana da fashin kaya, yanzu garin kwaki aka ci. Mugu mugunta ba abin da a cikin zuciyarta illa mugunta. Shi yana bakin ciki ya ga mutane na walwala.
Kuma wallahi in yana mutuwa sai mun yi walwala. Wallahi ba abin zai hana mana walwala. Duk ya gama mugunta ta haka, yadda ya gane mu kuma haka zai bare mu. Kuma Najeriya za ta ci gaba da existing har bayan wucewa ta yi. Bakin ciki zai kashe shi, don takaicin mutane ya kaji, kuma ba abin da zai iya yi. Don haka magana cewa wai ai kira kada gwamnati ta canza, ka ai kaza, wannan an wuce wurin. Ku ƙyale in an ka canza, in ₦10 ka yi hasara, ka addu'a ka ce Allah shi isan ma. Allah zai isa ko ba zai isa ba? Zai isa. Shikenan, iyakanmu da shi Allah ya isa. Ai shi Allah fi na inda wani motsa in ce Allah shi isa, ku ce amen. Sai mun yi maganin Bello. Duk duniya ya maganin Bello Yabo? Duk duniya, ko gwamnatin kware, balle gwamnatin Tinuwa. Tinuwa ka maganin Bello Yabo? Tinuwa to nawa na gani? Tun yana shugaban ƙasar soja nika wa'azi, an ka korai wasu sun kai ta taho, tun ka har ya taho, kuma gashi bari na zai ina wa'azi ya tafi. Kai an da Tinuwa, Bello Yabo na da Tinuwa? A Bello ya bai da Tinuwa. Duk wanda ya in Fir'auna ya dawo kuma wa'azin nan yana bari na in yi shi, don ba gidansu nika yi ne ba, masallaci na ne nan, mallaka ta ni gina abina. Gwamnati ba ta zo ta ce ba so a roshe, sai in shige ba da gidana, sai in ce matata ta ja, ban ma son Allah ramma, matata ta ja, in ta ja in fassara. Ku diba dabarar da ni, duk lasfikoki na ai cikin gidaje na suke. Ga huɗu cikin wanga gida, huɗu cikin wancan gida, huɗu cikin wancan. Duk ko dai ka roshe masallacin ba za ka roshe bin gida ba. Kuma ko ka roshe dai filin nawa ne. To. To mu tafi. Ku ƙyale shi duk abin da ya kai, iyaka ku yi ta gwangwada mai Allah ya isa. Ku tashi ku yi qiyamul layli, ayi azumma, ayi ta mai addu'a. Duk irin manufa ce ga 'yan Najeriya, Allah ka bi shi da irin wannan manufa. Kuma ba shi ɗaya ba da shi duk waɗanda a tare da shi. Waɗanda ake zauna a yi waɗannan shawarwari miyagu na ƙuntata ma mutane. Yadda sun ka sa mutane cikin ƙunci, Allah ka haɗa duk ƙuncin mutanen Najeriya kusan miliyan 200 ka mai sai gare su. Yadda sun ka ɓata ran mutane, Allah ka ɓata nasu rai. Yadda sun ka sa mutane cikin wahala, Allah ka wahal da su. Yadda sun ka sa mutane cikin talauci, Allah ka talauta su. Dukiyarmu da sun ka sata, Allah ka sa ba rabonsu ba ce. Allah ka sa ta zama musu bala'i. Allah ka sa bala'i ne sun ka ɗaukan makansu. Iyakanmu da su kenan. Kuma ba a bugun yaro a hana mishi kuka. Ba doka Najeriya ta hana addu'a. In kuma akwai ta, zo a karanta min. Dokar da ta hana Bello Yabo ya addu'a, in akwai ta, a zo a karanta min. Ko ta Allah ko ta Nasara. A zalunce ni in ce Allah ya isa min. In akwai wannan doka. Masu cewa ba a shugabanni baƙaƙen addu'a, waɗannan wani suka haɗa ba ni ba. Don ni ayoyin Ƙur'ani gare ni da hadisai inda an kai baƙa addu'a ga shugabanni. Jahilai suka faɗa mu wannan magana, ba a shugabanni baƙa addu'a wacce ma. Sannan shugabanni an ka ce waɗannan shugabanni ne, waɗannan ƴan iska ne, ba shugabanni ba ne. Allah, ga Najeriya nan ga hannunka, ga bayanka nan mutanen Najeriya. Allah, duk wanda ya tsangwame mu, Allah ka tsangwame shi. Duk wanda ya kuntata mana, Allah ka kuntata mai. Wanda ya yi mana sata, Allah ka kawo waɗanda za su taushe su amso mana dukiyar mu da sun ka sata. Duk abin da sun ka sata, Allah kakka sa mishi albarka. Allah ka sa ya zama musu bala'i. Yadda sun ka karya gidajen mutane, Allah ka karya su, ka karya gidajensu, ka karya mulkinsu. Allah ka sa su bar mulkin nan cikin kaskanci da wulakanci. Allah ka sa ka su ƙare mulkin nan lafiya. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.
A lokacin da za a rufe boda, mutane sun yi hasashe, malamai sun hararowa mutane bala'in da za a iya faɗawa, sun ba da shawarwari, ba a ɗauki waɗannan shawarwari ba, ƙarshe an rufe boda. Sakamakon haka, talakawa sun shiga mawuyacin halin da wani wanda yake da mai arziki ne ya karye, matsiyaci ya ƙara tsiya, matalauci ya ƙara talauci. Matasa da dama waɗanda ke sana'ar sufuri da sana'o'in shige da fice daga ƙasa zuwa wata ƙasa sun dawo ta dalilin rufe boda, sun zauna ba su da aikin yi, sai talauci ya ƙaru, musibu suka girmama, ga tsada tana ƙara bibiyar al'umma. Sakamakon da biyo baya bai wa kowa daɗi ba, domin kuwa wasu ayyukan ta'addanci da suka riƙa faruwa, wasu sun zargi cewa ba sa rasa dangantaka da matsin lamba da 'yan ƙasa suke fuskanta sakamakon rufe boda. To tarihi yana ƙara maimaita kansa. Yanzu ga wani tashin hankalin, shine batun canjin fasalin kuɗaɗen Najeriya. Wani hali 'yan Najeriya za su fada idan ta dalilin haka waɗanda suke da rufin asiri, suke da sana'a, suka dawo marasa sana'a sakamakon kuɗaɗen su basu shiga banki ba, saboda lokacin da aka sa takaitacce ne, dokokin masu tsauri ne? Wani hali kuke tunani irin waɗannan za su shiga? Wannan wani matashi ne wanda ya kokanta akan wannan batu cewa ya je banki miraran, amma ƙarshe bai samu nasarar saka kuɗaɗensa a cikin banki ba. Me zai je yi idan ba shi da wannan jari nasa? Wace sana'a zai yi? Ɗauke ɗauke zai koma ko me zai yi? Me ake nufi zai koma a matsayin sa na ɗan adam wanda dole sai ya sana'a zai rayu a wannan duniyar, tare da cewa ma wataƙila yana da iyalai, su ma suna buƙata, ko iyaye ko ƴan uwa ko mata ko 'ya'ya, dole dai suna buƙatar ya kula da su, ya tallafa musu. Wancan adadi idan ya karye, ya asarar wannan dukiya, wa zai ɗauki nauyinta?
Na yi imani da Allah, na rantse da Ubangijin da ya haliccan. Kun ga wannan kuɗin ₦350,000 ne nan. Zuwa na banki uku ina so na shigar da wannan kuɗin, tuncirin dan jama'a. Bankin ma lokacin hana mutane su yi gaske. Na rantse da Allah, wannan kuɗin wahala ne na same su, nake juya su, nake samun na abinci na. In aka ce lokacin daina karɓar kuɗi yayi, na yi asara wannan kuɗi, na rantse muku da Allah, ni kuma zan tafi jeji. Wallahi ɓarawo, na rantse da Allah, sai na idan baki da nafa zan koma ba, Allah ya tsine mini. To ka nemi halalinka, rana tsaka an zo an ce sun tashi daga aiki, sun zama takardun banza, sai mu koma barayi. To me a ciki? Haka kuke so? To a matsayina na matashi, ko aure ba ni da shi, na dan kukuta, kun san wahalar da ne na samu wannan jarin. Noma ne, no kace mu koma gona, mun koma gona, mun je mun yi wahala, mun samu kuɗin, kuma gashi kuɗaɗen wannan, wallahi ba zan sake zuwa bankin ce zan saka wannan kuɗin. Na rantse da Allah, ba zan koma banki domin in saka kuɗi. Na nan tare da su kuma na rantse da Allah suka koma suna ana cewa yau gashi lokaci yayi, wannan kuɗin an daina karɓar, sun koma takardu. Magana ta riga ta ƙare. Na rantse da Allah, wallahi tallahi, haɗa kayana zan yi, wallahi jeji zan koma. Eh, mu je mu koma kidnappers, ai ba wata matsala ba ne. Wallahi kai tsaye, na rantse da Allah, ba zan koya abin da yake cikin zuciyata ba. In aka ce ne asarar wannan kuɗin, wallahi da karanan na kuma ɗan fashi. Dan durin uwarku, mu je a tafiya haka. Ran kowa ɗaya ne, kowa rai ɗaya gare shi kawai. Ranka ɗaya ne, nawa ɗaya ne nan. In aka ce ya tafi, ya tafi kenan. Kuma wahala ba ta kisa. Wannan kawai ba wata matsala ba ne. Sa mu da shi.
A duk duniya babu inda ake canza kuɗi da gaggawa banda gwamnatin Buhari. Ya yi ta a 1984, ya karya attajirai. Na biyu, wannan da zai yi, duk waɗanda yake gani suna da naira na haram, a ƙarƙashin gwamnatin shi suka sata. Duk wanda yake tunanin ya saci naira a lokacin PDP, ya kashe abin shi, don babu ita yanzu. Don in ma da duk wanda kaga yana da kuɗi, in sata ya lokacin PDP, yanzu in ka gan shi sai ka ji tausayin shi, zaka ga babu wani abu. Saboda haka in da ya ajiye, yanzu babu. To haka hujjan da Buhari ya bayar na cewa don tattalin arziki ba daidai ba ne. Canjin kuɗi yana da tsari. Eh, shugaban ƙasa ke da hurumi ya ba da gabaki ɗaya approval na ai wannan abu, amma akwai matakai na tsari da ya kamata a ce ya bi, da za a ba shawarwari na abin da ya kamata, ba abin da aka tashi aike ta ba. Ya Allah, shugaban ƙasa, ni ina zargin wani abu guda: dan uwan matan shi da aka ba printing and minting, shi yasa ya gaggawan wannan abun kafin ya bar mulki. Ai da sai ya bar ma wanda zai zo mulki ya ci gaba. Koko bacci yake yi, ya so mane gangadi gangadi yake yi da bai yi ta tun shekara ɗaya, shekara ɗaya da rabi da ta wuce ba, sai yanzu da ya kawo gaggaran barin mulki an ba kanin matan shi MD na printing and minting? Ai kaga wannan ya nuna akwai wani abu a ciki. Kuma shi aka kai mu approval direct, maimakon farko in board na Central Bank ta yi approving, za a kai ma National Economic Council. National Economic Council sai a kai mu shugaban kasa through the Executive Council, don a samu a tattauna matsalolin da za su iya tasowa da wani abu. Yau ni mutumin Kagara ne. Birnin Gwari da aka fasa bankunanta, 'yan ta'adda, Kagara suka koma. Kagara an fasa bankunanta, sun koma, sai dai su je Mina. To yanzu mutanen ƙauyen nan, na baka misali da su, akwai su da yawa haka. Ina kake tunanin su kai kuɗin su? Ko gidan mai unguwa za su kai? Ai sai sun yi hasara. Kuma ina so, kamar da na gaya maka, barayin da suka saci kuɗin nan suke da sauran naira a hannunsu, in har akwai su, suna ƙarƙashi. Kuma ku sani, wallahi duk wanda ke da wani biliyan 3 sai kuma talaka mai 20,000, 50,000, biliyan 10, yana sai da shanu da sauransu, su ne Buhari zai jawo ma wannan hasara, don an ce sai mai account zai sa kuɗi. Da yawa ba su da account. Mutane ke da account a Najeriya? Ka dubi rashin mutane nawa ne balagago a Najeriya daga shekara 18 zuwa sama.
Mutane nawa ne cikin suke da account a banki? Amma ka kawo wannan wanda ƙasashen America sai su yau shekara kusan fiye da 13 na sani America ta canza kuɗinta, kuma wannan kuɗin har yau in ka je America ana karɓanta. Ingila ta yi fiye da shekara ɗaya da rabi tana canza kuɗinta. A September ta ce a bar sayayyan kaya da ita, amma za a iya kaiwa banki, saboda talakawa su ne za su yi asarar kuɗinsu, ba wannan attajirai. Kuma talakawan nan su ne suka kawo ka, su ka ce za ka kare muradunsu. Suna nan suna ta dariya a lokacin da kana cewa Buhari na cewa zai kama barayi. Yanzu ya kama su, yanzu ya dawo kan talaka, zai karya talaka da ɗan kasuwa. To ya rage ga talaka ya san Buhari ko masoyin shi ne ko ba masoyin shi ba. Na bar mashi wannan ma. Ai tattalin arziki ba a gyara ta don canza kuɗi. India, Modi ya gwada, me ya same ta? Ba don ita cewa ma ƙasa ce wadda tana producing wani abu na kanta ba, da ya za ka yi? Kuma Najeriya har yanzu ba ilimi da fahimta da boko bi isa duka 'yan Najeriya ka ce sa kuɗi ba. Shugaban ƙasa yana cewa in mutum ya anshi halal ɗin shi, kuɗin albashin shi ko wani abu, har wata 3 an ce mashi Najeriya ta 'yan albashi ne. 'Yan albashin kashi mutum nawa ne ke karɓar albashi a Najeriya in ka dubi yawan 'yan Najeriya? Ya tsaya ya mutane adalci. In shi ya tashi rayuwar shi kullum yana cin albashin gwamnati. Mutane da yawa ba sa cin albashin gwamnati. Shi killa bai taɓa yin sana'a ba ne. Mu yau muna sana'a bayan albashin gwamnatin, mun san menene sana'a. Saboda haka maganan wai don albashi, dan albashi ai a account ake biyan shi, ba wanda ake biya dan albashi a abin ga. Saboda haka ba maganan albashi ba ne, maganan ƙananan talakawa. Yau duk garurukanmu, ina so in tabbatar maka, a ranar January 1st sai ka tabbatar komai baya sayuwa a garuka, don kowa zai ce maka ba zai karɓi tsohon kuɗi ba. Ya za a yi a ƙare? Ina a ƙare? Yanzu haka ma da za ka je wani ƙauye yanzu ka ce musu ga 600,000 za ka sai kayan, zai ce maka ba zai sai ba, don bai san inda zai da kuɗin ba. Yanzu abin da za mu fuskanta kenan, in ba kowa bai sani ba, to tun yanzu mu sani.
To shi dai mulki abu ne da yake da lokaci, ko da ku a ce za ka ƙara shekara 2000 nan gaba, to ya kuma idan aka ce ba za ka ƙara shekara 2 ba, aka ce watakila bai fi wata 2 ba, watakila ƙasa da haka, a ya kamata a ce an duba lamarin, domin kuwa idan mulkin ya ƙare bayan an kawo wani tsari wanda jama'a bata ji daɗinsa ba, kuma a lokacin da babu damar a gyara, ba kai kake da gwamnati ba, to ka ga nadama za a ƙare cikin nadama. Da'iman muna gaya wa shugabanni da masu mulki, duk wanda ya samu dama, ka sani cewa da aka baka shugabancin mutane ba ana nufin ka yanda ka ga dama da su ba, domin ba kai ka halicce su ba, ba kai ka halicce su ba. Kai ma akwai wani shugabancin sama da kai. Allah subhanahu wataala zai iya sallada wani akan ka ko wasu azzalumai su azabtar da kai a wannan duniya ɗin. Ƙa'ida ce ta Allah subhanahu wataala, shugabanninmu Allah ba zai ji kansu ba sai suna jin kan waɗanda suke mulka. Allah, manzo Allah ya ce: "Irhamu man fil ardi yarhamkum man fis sama." Ƙa'ida ce wannan. To kaga kuwa ba zai yiwu Allah ya ƙyale shugaban da yana ji al'umma suna faɗa cikin matsala ba, amma kullum a dinga barko wasu matsalolin. Ba shakka mutane sun ji jiki, mutane suna kuka, ya kamata a ji tsoron Allah. Kuma muna nasiha ga gwamnati sabuwa, in ta zo ta ƙoƙari ta rushe duk wani abu da al'umma take Allah wadai da shi, take kuka da shi, duk wani abu wanda ya jefa mutane cikin kunci, ya kamata ainihin wato ko a ainihin sabo gwamnati ta kawo gyara. Allah ka kawo mana ƙarshen wannan bala'i, Allah ka gyara mana. Wa sallallahu baraka ala nabiyina Muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.